Makauniyar ƙaddara kashi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. AKM motarsa ya buɗe ya shiga, ba don son tafiyar ba, sai don son samun sararin yin tunani. Don abin da ƙwaƙwalwarsa ke neman ayyana masa game da zantukansu sosai yake firgitar da zuciyarsa. Lallai yana buƙatar haɗuwar Anti Zakiya da Zinnira akan wasu dalilan da yake auna labarin da ta bama Girani da nasu zantuka. Sannan yana son sanin me za su tura fara yi a Morocco. Dan idan bai manta ba, tun tahowarsu Najeriya a wancan karan, mamma ta sanar masa Fara za ta je Morocco ta yi rainon cikinta, kamar na farko har sai ta haihu. A lokacin bai amsa mata ba, ya ce dai ta bari ya dawo daga Najeriya za su yi maganar. Shine kuma komawar ta sai ya koma da Hajiya Iya. Kenan tafiyar tata na da alaƙa da wani abu da ke ɓoyewa kenan. Ya jima yana tarawa da kwashewa, daga ƙarshe ya yanke shawarar komawa cikin gidan. Bayan ya kira Khalifa ya ce idan ya je gidan ya jira sa kar ya tafi. Duk da Khalifa na da nashi uzurin shi ma sai ya amsa masa da to saboda girmamawa. Don komai girman uzurin nasa zai iya ajiyewa domin amsa kiran yayan nasu. Sai da ya gyara yanayinsa sannan ya tada motar ya ƙarasa gaban gate ɗin gidan. Ya yi hon kusan sau 4 sannan aka buɗe masa. Anti Zakiya ce da kanta, don gidan babu mai gadi. Ta zo ta buɗe masa, hasali ma mijinta ya saye sa ne kawai saboda harkokin siyasarsa. Idan ta kawo sa Kano, yakan sauka a nan. Yana gama fakin tana ƙarasowa inda yake. Yadda ta yi wani kicin kicin da fuska sai ya ƙara ɗaura tasa shi ma. A ɗage ya ce mata barka da safiya, ya gaba abinsa ba tare da ya jira amsar ta ba. Bayansa ta raka da harara, zuciyarta na ƙara mata zafi akan rainin wayansa. Dama can ita ba wani shiri take yi da shi sosai ba, ta girme sa sosai amma san baya bata irin girma ɗin nan irin yadda take buƙata. Wani lokacin ma idan yana mata faɗa akan abu sai ka ɗauka shi ne babba. Dan akwai lokacin da mijinta ya taɓa sanar masa da wata rigimar su. Da ya bincika ya ga ita ce bata da gaskiya, ya dinga mata masifa har da cewa zai iya mata dukan tsiya, har sai fatar jikinta ta fashe. Suna gab da shigowa falon ta ce, kai yanzu Abdulmutallab ka kyauta wa kanka kenan? Ba tare da ya juyo ya kalle ta ba ya ce, a daƙile ya ce da na yi me kuma? Cikin hasala ta ce aure. Me kake buƙata ga mace wadda matarka bata da shi? Wani irin rayuwa ne wannan? Mutum ya ta tara mata a gidansa kamar wani bunsuru. Jack ya tsaya tare da waiwayewa gare ta tamkar mai ciwon wuya. Ya zuba hannayensa duka a cikin aljihu yana jifanta da wani irin shegen kallo da har cikin ranta sai da ta razana. Masu mata huɗu da kwarkwara su kuma wani matsayi kika ba su? Me? Ta faɗa a razane tana kallon sa don ta san da ubanta yake. Gira ɗaya ya ɗage mata yana ƙara kicin kicin da fuska cikin hayayyako masa ita ma ta ce, me kake nufi Abdulmutallab? Na baki gundarin baƙin ai, sai ki masa fassarar da ta dace. Ya bata amsa tare da juyawa ya ci gaba da tafiya abinsa kamar ba shi ya aikata tsiyar ba. Wani irin ƙululin baƙin ciki ne ya saka idanuwan Anti Zakiya cikowa da ƙwalla, cikin ƙunar rai ta fara zazzaga masa masifa. Kwaiwaiwayenta bai sake yi ba har ya shige cikin falon gidan da sallama. A kusan tare mamma da mama da fara suka ɗago suna kallon sa, musamman Zakiya da ke masifa iya iyawarta. Ku lafiya kuwa? Mama ta faɗa tana tsara Abdulmutallab da idanu. Zama yayi kusa da ita cikin sigar basarwa ya ce, me kika gani mama? Sosai ta sake zuba masa idanuwa don ta san halin Abdulmutallab ɗin. Ya iya manni ya kuma yi kamar ba shi ba ne ya tsara gida. Sai kuma ta maida sa ga Zakiya da ke masifa iya iyawarta har hawaye na saukar mata a fuska. Kafin ta sake cewa da su wani abu mamma ta ce, wai me ya faru Zakiya kike wannan zantuka? Hawayenta ta share tare da nuna Eke da ke zaune dab da wanda yake zaune kafa ɗaya kan ɗaya, ya jingina da kujera ya lamshe idanuwansa yayin da Fara ta kafe su da ido, zuciyarta na harbawa da sauri da sauri akan yanayin nasa. Mamma wai ni Abdulmutallab zai jefi ubana da kalmar suna bunsuru? A kusan tare mamma da mama suka ce bunsuru kuma? Ai gashi nan ku tambaye shi mana, ta sake faɗa tana fashewa da kuka. Ganin ko motsi bai yi ba ya sa mama kallonsa da kyau ta ce Abdulmutallab. Idanuwansa ya buɗe a hankali ya kalle ta ba tare da ya motsa ba. Me ya kai ka wannan zancen haka babu daɗin ji kuma? Zakiya ba yayarka bace ba? Murmushi ya saki mai ƙayatarwa a karon farko tare da ɗan yamutsa fuska, kansa tsaye ya ce, Mama ni ƙarya take yi min, ita da bakinta ta kira shi hakan. Ba mama ba har Fara sai da ta mai da kallonta ga Anti Zakiya. Ta ce ka ji munafiki. Daga fa na masa magana akan ƙara aurensa, na ce me yasa zai ta tara mata kamar wani bunsuru, shine ya ce wai Masu mata huɗu da ƙwarƙwara fa, kenan yana nufin abban mu fa ko? To ke me ya kai ki faɗa masa haka? Zakiya, da girman ki da komai, aure ba Allah ya halatta masa a yi sa ba? Ta ya za a danganta wannan wanda ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan mummunar kalmar? Domin Allah, idan ba neman tada zaune tsaye ba, dan Allah ku ringa sassauta ma kanku. Rayuwar ma duka guda nawa take ne? Allah na tuba. Kai kuma Abdulmutallab, baka kyauta ba da ka bata wannan amsar, sai ka fahimtar da ita kuskuren da ta yi ko kai mata shiru. Ki yi haƙuri mama, ya faɗa ba tare da ya nuna nadamar abin da ya yi ma Anti Zakiyan ba. Mamma kuwa kasa cewa komai ta yi. Zakiya ma ɗin cewa mama ta yi, kasa cewa mama komai ta yi ita ma. Dan kai tsaye ta fassara abin da maman ta yi da son kai, duk da mama ta fahimce ta, bata bi ta kanta ba, ta fara musu nasiha su duka. Sai da ta gama AK ya samu damar gaida su. Rai a ɓaci mamma ta ce, "Sai yanzu muke ganin ka a gidan bayan ka san matarka na cikin halin rashin lafiya?" Abdulmutallab, Abdulmutallab, kana shigar min hanci fa da yawa. Murmushi yayi yana gyara zamansa cike da girmamawa da yake bata, ya ce, "Ki yi haƙuri, kar ki fyato ni mamma. Ba gani na zo ba yanzu kuma na maganta ragal." Harara mamma ta zabga masa kawai dan takaici, ta ma kasa magana. Za ta ƙara magana, mama ta yi saurin katse ta da faɗin, tunda ya nema afuwa, ba sai a sarara masa ba kuma a kama wata tashar kuma. Dole mamma ta haɗiye maganar tana marairaice fuska. Ke kam addab baki son a ce yayi abu sai ki fara kare sa. To na ji, yanzu sai ya nemo mana tiket ɗin tafiya Morocco. Morocco kuma mamma? Me za ku yi a can irin wannan lokacin da ba komai ake yi ba? I to lallai ubanmu, sai ana wani abu za mu je tushen uwarmu kenan. To fara za mu kai ta ƙarasa rainon cikinta a can har sai ta haihu. Ka ji wani abu kuma. To banda abinki mamma, sai ka ce mai cikin fari, sannan wancan karan ma bacin ta je har ya zama sanadiyar fitan cikin nata. Ni wannan karan ma na yanke shawara a Najeriya za ta haihu, babu inda za ta je. Tas kake jin sautin fashewar kofin hannun Fara da take shan ti tun shigowar sa. Anti Zakiya kam a bazata ta ce, "Me?" Mamma kuma ta dan zabura jikin kujera da faɗin, "Baka isa ba ko? Wallahi baka isa ba." Yanda suka yi din ba ƙaramin mamaki ya ba mama ba. Shi ko sai yayi wani shegen murmushi da komawa ya lafiya a jikin kujera yana zukar sassanyen numfashi da iskar AC ke buso masa. Mama ta ce, "To menene abin razana a nan dan kawai ya ce a Najeriya matarsa za ta haihu? Ai hakan da yayi shine daidai, kuma shine zai ƙara kawo daidaito tsakanin Fara da ɗan uwan nata da ɗan uwansa ko?" Adda ba zai yiwu ba wallahi, kar ma ki goya masa baya a wannan gabar, dan tafiya da Fara kamar na yi na gama ne. Sannan maganar yarinyar da ke gidanka, yaya muke ciki? Ki taya mu addu'a kawai mamma, ya faɗa kansa tsaye. Uban addu'a zan taya ku ba addu'a ba Abdulmutallab. Ne kake gaya mana taya ku addu'a akan wannan figigiyar yarinyar da a haihuwar kaji ka isa ka haife ta? To wallahi tun ma muna shi da juna ka sakar musu yarinya ko na ɓata maka ranka. To amma mama, ba kya ganin idan na aikata hakan shi ma baffa zai ɓata nawa ran? Ki yi haƙuri kawai, kamar yadda na biyayya a zaɓin ki, shi ma na yi masa biyayya a nasa. Sannan kuma idan ina son ta kuma fa? Kafin ma ya rufe baki Fara ta fashe da wani irin razanannen kuka, sai da mama ta daka mata tsawa. Ta sa hannu ta toshe bakinta tana faɗawa kan mamma. A zafafa Anti Zakiya ta ce, "Wallahi in ma baka sake ta ba, da kafarta sai ta bar gidan." Banza yayi kamar bai ji ta ba. Za ta sake magana, mama ta harare ta, dole ta yi shiru tana ƙunƙuni. Cikin rawan murya na alamar jin zafi mamma ta ce, "Abdulmutallab, na rantse zan iya tsine maka akan auren yarinyar nan. Don haka na baka kwanaki 7 kacal ka sallame ta, idan kuma ka kuskura ko ɗan yatsanta ka taɓa, Allah ya isa." Da sauri ya ce, "Mama, please." Yadda ya yi maganar cike da ƙosawa ya sa ta dakatawa tana kallon sa. Cikin ƙuna da zuciyarta ke yi mata, ta ce masa, "Ba ma sai kin wani Allah ya isa ba. Haba sweetheart, ni fa da wasa nake miki. Kawai dan na ga yaya yarki za ta yi ne. Tana so na har yanzu ko kuwa? In dai ni ne, ki bani wata ɗaya kacal, zan yi komai a tsare yadda shi ma baffa ba zai gana masa tsageranci ba har ya canza wata hanyar da ni. Ba shi kenan ba, zance ya wuce dai." A yanda ya yi maganar a tsanake ya sa ta ta ɗauka ƙwarai da gaske yake har cikin zuciyar shi. Ta kuma yadda da shi dan ta san halinsa, baya son duk abin da zai ɗaga mata rai. Cikin gamsuwa ta ce, "Idan ka saba min alƙawari Abdulmutallab, ba zan maka da sauƙi ba fa.
Kar ki wani damu kanki. Sai dai ga shawara, dan akwai abin da na ɗan hango idan aka ce na sake ta a yanzu. Ki ɗan sassauta, kin san shi ma Baffa akwai taurin kai fa. Idan wata ɗaya ba ta yi ba, zan iya kaiwa 2 ko 3 haka, dan dole na haɗa da giranima. Kin ga hakan na nufin kenan gara a yi sakin cikin hikima yadda za a ɗaura laifin akan wani abu da ta yi min ita yarinyar, ba wai ke ce kika saka na sake tan ba. Ba kuma kamar yadda kika sani ba. Dan wallahi yadda Baffa ya fusata na ce zan saki yarinyar nan yanzu, to kuwa zai aura min mata uku rana ɗaya ne. Kuma ya kafa min sharuɗa masu tsauri da ba zan iya yin wani abu akai ba. Kin ga ke ma ya ci galaba akan ki kenan, amma idan cikin hikima komai muka yi komai sai a rabu lafiya. Taɓa yarinya kuwa ki ɗauka ko kallo bata ishi Abdulmutallab ɗinki ba. Na fara ɗinki ne kawai har a aljanna. Karan farko ta saki tattausan murmushi da cewa, to Allah ya yi maka albarka, na ɗan gamsu da bayananka, dan ni shaida ce akan Kabir da halayensa. Amma kamar yadda ka faɗa, ta wannan hanyar ne kawai za mu yi maganinsa da wannan kakar taku, sarkin iko akan 'ya'yan wasu. Amin sweet mamma, ya faɗa yana wani shegen murmushi da ya zafafa zuciyar Anti Zakiya. Ta miƙe fu ta shige, don ita kam tsaf ta fahimci shirya raina ma uwar tasa hankali yayi. Mama kuwa murmushi ta yi ita ma da cewar, na san zaka iya Abdulmutallab, kamar yadda Hindatu ta faɗa haka ta faɗa. Haka muke son ka yi. Abin da yasa zan goya bayan ka kamar nan da wata 3 saboda dalilin da ka faɗa suna akan hanya. Na gode mama, ya faɗa yana wani limshe idanu da koma jikin kujera ya lafiya abinsa. Sosai dariya ke cin zuciyar mama da tana ta ƙoƙarin danne ta, a ranta kuwa tana ta saka masa albarka da ƙara jin ƙaunar AK ɗin har a cikin ranta. A kullum ƙoƙarinsa ya ga ya kauce ɓacin ran mahaifiyar nasa, ko da a ce ya fi ta gaskiya. Irin wannan 'ya'yan su ne abin buƙatar kowa, don suna ƙoƙarin kiyayewa daga fushin mahaifiya, su kuma kautar da ita faɗawa halaka. Ita ma da ke zaune akan dokin fushin ko na son zuciya. Fara ma tashi ce ta shige ɗaki tana rusar kuka, hakan yasa AK miƙewa ya bi bayanta. Mamma za ta bisa, mama ta dakatar da ita. Kin ga barsi ya lallashi a barsa da kansa. Babu ruwanki a wannan sabgar, tunda dai kin ji daɗi ya ce zai miki abin da kike buƙata, saboda yar so ɗin taki ko? Karamar dariya kawai mamma ta yi da komawa ta zauna. Oh adda, ke ma fa kina bayan mu wannan karan, bare ki mana wa'azi. Ai na bi bayan naku ne kawai saboda farin cikin ki, sannan ni ma matar tasa bata mun ba, ta yi karama da yawa. To ke ma dai kya faɗa adda. Banda ma namiji bai da kunya, ta ina zai fara nuna wannan yar ficilar yarinyar a matsayin matarsa? Dariya sosai mama ta yi. AK da Fara kan kusan a tare suka shiga ɗakin, ta faɗa saman gado tana ƙara fashewa da wani kukan mai cin rai. Shi ko yana shigowa ya ɗaura fuskarsa ta mau tare da murzawa ƙofar ki, sannan ya ƙaraso gaban gadon. Cikin takun izza da bayyana ɓacin rai ga zuciyarsa ke masa. Sannan kuma lamarin ya nuna ƙuru-ƙuru akan fuskarsa. Cikin tsananin kaushin murya ya ce da ita, ke tashi zaune. Sosai yadda ta ji muryar tasa ya ƙara razana ta, dole ta miƙe zaunen kamar yadda ya ce. Tana kallon sa idanuwanta cike da tsoronsa, ƙafarsa ɗaya ya ɗora saman gadon, ɗayar na ƙasa, yana binta da wani shegen kallo da ya saka jikinta fara tsuma. Tana girgiza masa kanta, hawaye na rige-rigen fitowa. Share waɗannan hawayen. Kuma ki nutsan min wallahi ko na karya ki a ɗakin nan, na karya a banza. Yayi maganar yana matsar da fuskar sa gab da tata, da nuna ta da ɗan yatsunsa cikin gargaɗi. Hannu ta sa ta yi saurin goge hawayen, tana magana cikin rawan murya. Ya Abdulmutallab, wallahi ba laifina ba ne. Ni ba ni nace zan zo nan ba. Tashi kawai na yi na ganna a nan ɗin fa. Ba shi na tambaye ki ba, dan matsalar ki ce ba tawa ba wannan. Ya katse ta akan sashe. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi bana son kishiya, zan iya mutuwa, ka taimake ni ka bar ni ni kaɗai tare da kai. Na rantse da Allah zan ninka maka duk abin da kake so daga yanzu. Daga baya kenan yarinya, aikin makaro kuma dan na baki daman ki. Amma kika ci gaba da ɗauka ta ɗan iska ko mai jin tsoron ki ma. Dama na tabbatar miki a ran da yaran nan suka je London, in har kika saka min ciwon kai, sai na baki na zuciya. Ko da yake wannan duk ba shine a gabana ba yanzu. Dan idan na tafi ke ma kin san bana waiwaye. Gargaɗi zan miki, idan kin bi kin huta, idan kin min taurin kai da kuma shirya samun ciwon kan, wallahi sai na saka miki na jini bayan na zuciya da kika samu yanzu. Kin dai san ni sarai.
Ko da ban miki gargaɗin nan ba, na san baki da wata dama ta sake barin ƙasar nan yanzu, amma dole zan miki. Ki duk yadda zaki ki tabbatar wa da mamma zaki haihu a Najeriya. In ba haka ba wallahi ki kuka da kanki, dan in har ta ɓata ranta a kaina, to ke zuciyarki da kamanninki zan ɓata gaba ɗaya a rasa gane ki. Ki kuma nutsu akan wannan haukar sumar da kuka da kike ma mutane, ba ke kika jamo ma kanki kishiyar ba? Saura ma biyu zan ƙaro bayan wannan, sha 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 kawai. Ya ƙare maganar tare da sauke ƙafarsa ɗaya, yana binta da wasu shegen kallo masu riƙe maƙoshi da ƙahon zuciya. Sai da ya je gab da ƙofa ya juyo cikin wani gargaɗin ya ce, daga nan zuwa kwana 2 ki dawo inda na ajiye ki, na baki kwana 2 ne dan bana son takurar kowa a cikin su. Idan kuma kin fita yanzu, ki sanar musu duk abin da muka yi a ɗakin nan, ni kuma na tabbatar miki da sunana Abdulmutallab Kabir. Daga haka yayi ficewarsa. Ko da ya fito falon babu wata alama akan fuskarsa da zai nuna ba lallashin fara yayi ba da gaske. Bai zauna ba yayi musu sallama akan yana son yin wani uzuri, kila ma ya wuce Jigawa duba masu aiki. Mamma ce ta kalle sa cikin harara, ban gane zaka wuce Jigawa ba, tiket ɗin mu fa. Oh Allah mamma, please ki bar magana zuwa Morocco ɗin nan, dan babu ita. Idan haihuwarta a London ne ba kya so, na ce miki za ta haihu a nan ne. Za ku iya bar mata mama su zauna a tare, ko kuma a samo tsohuwa daga Morocco ɗin ta zauna da ita. Ke kanki akwai maganar business da nake so na yi da ke. Wani abokina yana son kaya, na ga kuma kina da su. Ni ana jira na, sai an jima. Daga haka ya fice abinsa don bai so ta ƙara tofa komai. Sai da ya tsaya a hanya yayi sallar azahar sannan ya ƙarasa gidan. Tun daga falon farko yake jiyo dariyar su Minal da Jamal. Ya ɗan yi shiru na wasu sakanni a waje, amma bai ji muryar Zinnira ba ko sau ɗaya. Firar tasu kuma duk ta makaranta ce, Nawaf na ba su labarin makarantarsu ta Toki shi ma. Kamar zai nufi can sai kuma ya fasa ya ɗauki hanyar shashinsa. Khalifa da ke zaune yana kallon talabishin a falon nasa ya ɗago yana amsa masa sallamar da ya yi. Cikin falon ya ƙaraso yana faɗin, "I am sorry na barka jira ko?" "No, babu damuwa yayanmu, ni ma ban wani jima ba da zuwan, sai da na biya ta asibiti ai." "To na gode," ya ce masa kawai yana nufar hanyar ɗakinsa. Kusan mintuna 10 sai gashi ya fito sanye da ƙananan kaya, da alama waɗancan ɗin sun dame sa ne. Yana zama Khalifa ya miƙe ya buɗe firij ya ɗauko masa ruwa. "Na gode maka." Murmushi Khalifa ya yi kawai ya koma wajen da yake ya sake zama. Sai da yake ya sha ruwan sosai don ƙishirwar yake ji dama kafin ya ajiye yana gyara zamansa. Kafa ɗaya kan ɗaya ya ƙara ɗorawa ya koma serious. "Khalifa, akan maganar da muka faro ne ranar. Ina so ka amsa min wasu tambayoyi." "To shikenan yayanmu, kai min, in har na sani zan baka amsa insha Allah." Kansa ya jinjina masa da kai tare da kai hannu ya ɗan shafo sajensa zuwa gemunsa. "Yanzu idan na ce ka min bayani akan dashen cikin gaba ɗayansa zaka iya?" "Zan iya yayanmu, sai dai zai ci mana lokaci matuƙa. Kai kuma na san baka so a cinye maka lokutanka." Sassanyen murmushi yayi yana ɗauke kansa daga Khalifa ɗin. "Ai wannan ni ne na bashi lokacin da kaina. Sai dai kuma bar sa kawai mu je ga tambayoyin, za su wadatar da ni ma insha Allah." "To shikenan yayanmu, ina sauraron ka." Ɗan jim yayi na wani ɗan lokaci kamar mai nazari kafin ya duba Khalifa da kyau. "Ba ni bayani a taƙaice da yanda za a iya dashen cikin." Zama sosai Khalifa ya gyara da nutsuwa. "Abin da kake magana ana ce mishi shi ake kira da dashen mahaifa. Ma'ana ana ɗaukan ƙwar halittar namiji ne a haɗa shi da na mace, a dasa shi a cikin mahaifar ita mace ɗin. Sannan za a saka mata sai a jira a gani idan dashen ya kama. Idan ban manta ba kuma na fahimci tambayar ka, wannan ita ce amsar." Sosai AK ke ɗan jinjina kansa yana taunar leɓensa na ƙasa a hankali da haƙorinsa. "Ok, na gode. A ƙarshe kuma za a iya ɗaukar shi maniyin daga wani ƙasa a kawo wata ƙasa ba tare da ya lalace ba kenan, misali kamar daga London zuwa Najeriya?" Ito yayanmu, za a iya ɗauka a kai wani wuri, amma gaskiya yana da matuƙar wahala saboda sai an sa shi a ma'adanai na musamman. Sannan ba kowane likita ba ne ba ma zai iya maka wannan juriyar kai tsaye. Lallai kam, to amma za a iya ɗaukar shi sperm ɗin namijin ba da saninsa ba a je a aikata da shan da shi? Yayanmu, idan na fahimce ka, kamar a ce matarsa ta ɗauka a ɓoye kenan ba da saninsa ba, don ko likita sai dai ya saka a kawo, ba wai ya ɗiba kai tsaye ba, tunda ba kamar jini ba ne ba ko fitsari da sauransu. Yawwa, haka nake nufi. Gaskiya yayanmu kamar hakan ba zai yiwu ba, saboda idan za a iya irin wannan abin, shi namijin shine zai ba da a sa a kwalba na musamman a tace sannan a yi.
Ba zai yiwu a yi irin wannan kuskuren ba, kamar yadda na faɗa maka, sai an shirya ake ɗaukar ƙwan mace. Sannan kwalba ake haɗawa, sai ya haɗu sannan za a ɗauka a dasa a mahaifar macen, sai dai a saka shi ya ba da da kansa ta wata sigar ba tare da shi ma ya san me za a yi da shi ba ɗin. Ɗan jim AK yayi yana wani tunani da ƙiyasta shekarun Zinnira a ransa kafin ya dubi Khalifa ɗin ya ce, "Oke, kenan za a iya mai yarinya 'yar shekara 14 da shan ciki ko? Iyayenmu za a iya yi mata mana. Sai dai kamar yadda na faɗa maka, kafin a yi sai an shirya, ma'ana akwai lokacin da ake yin shi. Shi yasa. Sannan kuma sai ita yarinyar idan misali ta fara al'ada, saboda haka idan bata fara al'ada ba, ba zai yiwu ba, idan ko ta fara zai iya yiwuwa. Akwai ta hanyar da likitoci kuke iya gane ɗan na dashe ne? A iya sani na babu yadda za a iya gane dashe ne. Ban dai sani ba ko ga wasu manyan likitocin da suka fi ni ƙwarewa. Ka san har yanzu ni ɗalibin ilimi ne. Dan murmushi AK yayi yana sake gyara zamansa. A nawa tunanin idan har dashen ciki aka yi ma yarinya, ya kuma kasance CS aka yi mata bata haihu da kanta ba, kenan za ta iya ci gaba da kasancewarta cikakkiyar ta mace da zai iya ba da dukkanin amsoshi ko hujja a kanta, tunda babu wani dalilai da zai iya gusar mata da budurcinta. Murmushi ne ya dan subuce ma Khalifa, dan sai yanzu ya fahimci dai yayansu yana magana ne kamar akan Zinnira. Ya daƙi fitowa ne fili. Zama ya daɗa gyarawa da kyau yana faɗin, "Ito yayanmu, idan dai mace ta haihu ai babu zancen budurci kuma, budurci ya ƙare nake gani ko? Sai dai kuma da kace idan ya kasance an mata CS ne, abin da mutane ke cewa budurci, abin ba haka ba ne ba. Shi budurci shine idan bata taɓa kasancewa tare da wani namiji ba, ko kuma ba wani abu da ya same ta wanda ya sanadiyar rasa budurcin nata. Tabbas bayan da za a yi budurcin ta ya barta." AK dan sauke numfashi, sanninka da ƙoƙari Khalifa. To amma za a iya yin dashen ba tare da ita ta sani ba kuwa, kamar a bugar da ita ko wani abu makamancin haka? Tabbas ya iya ba ta maganin bacci a yi, amma ba zai yiwu a yi a gida ba ko ɗakin likita ba. A ɗakin tiyata ake yi. Bai kuma zama lallai a samu nasara ba a yin karan farko. Wasu ma sai kaga sun yi sama da sau 4 sau 5, 10 ma ba su dace ba. Ƙwayayen sukan mutu kafin ma a dasa ko bayan an dasa cikin ya ƙi zama. Idan kana buƙata zan iya baka lambar wani likita da ya ƙware akan wannan fannin kawai, da zai maka ƙarin bayani sosai, zai ma iya nuna maka yadda ake yin komai insha Allahu. Murmushi yake yayi tare da ɗaukar ruwa ya sha. Ai kuwa haka aka tsaya ma na gamsu Khalifa, na kuma ji a raina baka wasa da karatunka, tun da gashi tun a yanzu mun fara cin tagomashinsa. Ina ga nan gaba kuma zaka zama cikakken likita. Allah ya yi maka albarka ya ƙara ƙwaƙwalwa. Akwai wasu bayanai da nake son sake tattarawa, da na kammala zan baka wani aiki insha Allahu. To yayan mu, nagode sosai. Allah ya ƙara girma da nasarorin rayuwa. Murmushi kawai yayi tare da amsa masa da amin akan lambansa. Daga haka suka koma wata hirar kuma. Samsun Zannira da ba su san da dawowar AK gidan ba. Samsun Zannira ba su san da dawowar AK gidan ba. Tun su Jamal da suka ƙaru sai suka yi zaman sake babin wata sabuwar hirar. Sun dai san Khalifa na nan. Tunda bayan mai gyara ya kammala ya sanar mata zai jira dawowar yayin nasu. Kiran sallar la'asar ya saka Jamal da Nawab fitowa sallah masallaci. Shine suka haɗu da Khalifa da yayan nasu suna ta faman sun da kawuna da tunanin zai musu faɗa sai suka datse. Tunda ma ya amsa gaisuwar su ya gaba bai sake cewa da su uffan ba har aka idar da sallah suka fito. Khalifa ne ya dube su lokacin da suke shigowa harabar gidan. To ku je ku tattaro waɗancan sauran 'ya'yan mu wuce gida haka nan ko? Cikin cewa Jamal ya ce, wayyo yaya Khalifa, dan Allah ka bari sai an yi magariba za mu dawo. Can gidan duk mutane ni wallahi sun takura mini ma. Ƙaniyarka, mutanen ne suka takura maka? Dalla je kaka kira su mu wuce, mutanen da kake magana ba duk sun kama gaban su ba. Ga aikin can a gida kun zo nan kun zauna. Baki cike da iska Jamal ya wuce ciki kiran su Minal. Duk wannan abin da ke faruwa AK na dan gefen su kaɗan yana waya. Sarai kuma yana jin su amma sai bai ma nuna kunnensa na akan sun ba. Ba a mintuna 3 ba sai ga su sun fito har da Zinnira da fuskar take a washe. San bata lura da AK ba, don haka kai tsaye ta isa gaban Khalifa. Wayyo yaya Khalifa, dan Allah ka bar su hira fa suke taya ni. Ta kare maganar hawaye na sako mata a kumatu. Tausayi ta bashi dan ya san shakuwa da sabon da ke tsakanin su, sannan kuma akwai rasin sabon.
Akwai rashin sabawa da nan ɗin a tattare da ita, balle yayin nasu da ba sakewa ya iya yi da jama'a ba. Murya ya kwantar sosai cikin lallashi ya ce, haba auta, ai abin sai ya zama rashin hankali kuma. Ki haƙuri, gobe idan Allah ya kai mu sai su dawo ku ɗora daga inda kuka tsaya. Tunda ku shiririta ba ta ƙare muku. Kin ga yanzu aiki ne a gidan can sosai. Su kuma da za su taimako sun zo nan sun zauna. Aikin ya masu Na'ima yawa sosai. Amma ya Khalifa za su koma ai. Kaga yanzu suna ta yarin hira ne. In dai hira ce karki damu, ga yayanmu nan a gida ai zai taya ki. Ba tare da yana tunanin a wajen ba ta ce, tab, yayanmu ne zai yi hira wanda ko dariya yana shekara bai yi ta ba ma. Karab Bahijja ta katse ta da faɗin, baya hira amma ya iya soyayya. Ni fa nan gidan zan ma dawo da zama ya sun da sha kallo. Dan na taɓa ganin wata zazzafar soyayya yayanmu da anti Fara wani zuwa da suka yi na raka su gidan Uncle Yusuf. Ku kun ga abu wallahi Zinira zaki sha. Ke Khalifa da abin ya ishe shi yayi saurin katse ta. Tun fara sakin zancen nata yake mata alamar ta shiru, amma ta ki fahimta. Su kuwa su Jamal hannu suka dora bisa kawunansu suna zaro ido da bubbuga bakin su. Na mata alamar ta shiru, amma ina yarinyar nan kamar an kunna mata batir. Tsawon da Khalifa ya mata kuwa baki ta turo cikin kunkuni ta ce, yaya Khalifa, labari fa nake baku. Don kuma ku koyi irin ƙwarewar yayanmu kuma ku dinga yi. Kai kawai Khalifa ya girgiza yana ƙoƙarin danna dariyar da ke neman kubce masa. Ganin yayan nasu ya nufo inda suke yana saka wayarsa a aljihu alamar ya gama. Gyaran murya ya ɗanyi, ba Bahijja mai ba da lakca ba, hatta Zinira sai da hanjin cikinta ya wuntsula. Suka juyo a firgice su uku har da Milal, dan su ne dai suka juya ma inda yake din baya daman. Ai kafin ma ya ce da su wani abu, Bahijja da Milal sun kwasa da gudu sun yi hanyar gate. Jamal da Nawab duk da sun san da shi a wajen su ma sai da suka rufa musu baya don hanyar lafiya a bita da shekara. A bazata dariya ta subucewa Zinira duk da ita ma fa a tsoracen take, amma yadda su Jamal suka dafe ƙeya da su Bahijja ya bata matuƙar dariya. Khalifa da shi ma dariyar yake yi yana kubcewa ya afka mota yana faɗin, mu kwana lafiya yayanmu. Kai kawai ya jinjina masa. Tashi fuskar ko ɗigon murmushi babu, amma fa a ransa dariya yake. Dan duk dauriyarka dole ne abin da su Minal suka yi baka dariya. Mai gadi kansa dariya yake yi dan har bangaje sa suka yi wajen gudu. Ganin Khalifa zai wuce, Zinnira ta shirya nata gudun ita ma, amma tana ɗaga kafa za ta fece ta ji an cafko mata hannu. Gaba ɗaya ta rikice, dariyar da ta rage a saman fuskar ta ta ɓace ɓat. Baya ya dawo da ita ta gabansa yana kallon ta da burkitattun idanuwansa da ke neman saka ta sakin fitsari. Dan fuskar ta kuma tsukewa ta mau. Shi dai Khalifa motarsa ya harba yana dariyar keta dan ya san dai Bahijja ta kunno wuta. Kuma gaskiya ta faɗa, in dai soyayya ce kam ya Abdulmutallab ba a magana. Shi da yake rayuwa a gidansu yake shan kallo. Cikin tsagwaron maraicewa Zinira da idanuwanta ke tara kwalla ta ce, yayan mu wallahi ban ce komai ba, Allah Bahijja ce, ka tambayi ya Khalifa kuma. Hufan bai ce ba sai jawo ta da yi a hankali ta faɗa saman jikinsa. Rawa jikinta ya fara ba tare da ya bi ta kanta ba ya ɗauke ta cak a bazata. Babu shiri ta cusa kanta a kirjinsa da son sauka, amma ta ma kasa motsawa. Ko da suka iso ƙofar falon da kafa ya tura, haka ma da suka je ta shashinsa da kafa ya tura ta. Duk yadda take zame-zame bai dire ta ko ina ba sai falonsa. Tana jin ya ajiye ta, ta ɗago fuskarta daga jikinsa da jan jikinta da ke barin tsoro. Bai dan ita a tunaninta ko duka za ta ci. Duk da dai bata taɓa ji a tarihi ko labarinsa ya taɓa dukan kowa ba a gidan nasu, har sai dai da barazana da mazurai. Hana rantsuwar marin da ya yi ma matarsa a London sanda ta shaƙe ta, shi ma ba wani lura ta da kyau ba. Dan a firgice take, sai dai su Minal su bata suka bata labari. Baya ta dinga ca tana girgiza kanta, yayin mu Allah ba ni bace ba kuma ban ce komai ba, ka tambayi ya Khalifa mana. Hannayensa ya zuba a aljihu duka biyu yana binta a baya, fuska a tamke. Sai wani lumshe idanu da budewa yake yi. Sannan kuma bakinsa yana motsawa a hankali da yanayin tsoron da ya bayyana ƙarara a fuskarta. Yana tafiya yana binta. Sai ji ta yi ta dangana da bango, juyawa ta yi a firgice ta kalli bayanta. Ganin dai da gaske ta zo ƙarshe, hankalinta ya ƙara tashi ta dube su da sauri yin ƙasa za ta durƙushe ya riƙo hannuwan nata. Yayan mu wallahi, ya faɗa a hankali yana saka idanuwansa da suka canza launi cikin nata, tare da saka duka hannayensa a bangon ya tokare ta yanda babu damar kuɓuta kenan. Gashi ya hana kuka, dole kuma ta haɗiye sa, sai dai zuciyarta kamar za ta faso ƙirjinta ta fito.
A wani irin ƙasa da murya sosai ya fara magana, idanuwansa cikin nata da take son janyewa ya hana. Dama idan kuka zauna gulman mutane kawai kuke iya ko? Wallahi a ayayenmu ba ma gulma kowa, ka tambayi Girani. Ni yanzu da na ji ana tawa fa. Yayanmu, wallahi ba gulma ba ne ba fa. To me sunansa? Shiru dai dan bata san me za ta kuma ce masa ba ita kam. Hakan da ta ya sa shi juya idanuwansa yana sauke hannuwansa ɗaya da yake dafa da bango ya maida cikin aljihu. Sannan ya ce, ko ma menene, zan fara hukunta ki kafin ita mai baku lakca ɗin. Na kama ta da sauran ɗaliban nata. Wayyo yayanmu, dan Allah ka yi haƙuri, Zinira ta faɗa iyakacin maraicewa. Da ta saka AK ƙara cije bakin shi yana binta da wani irin kasalallen kallo da ya saka hawayen fuskar ta ta ɗaukewa ƙaf. Ta shiga marmar da idanu, zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shiri na gaba.